Suke na Izala na Bauchi, ba wanda ya taɓa buga waya ya ce, "Malam, ya jikinka?" Kai, mata na ma da ta mutu, ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya. Billahi allazi la ba ɗaya. Ban in dai malami ne a Bauchi, babu shi. Kai, hatta ma wanda na karantar cikin malaman izalan da ake alfahari da su ne na karantar da su, ba wanda ya zo nan. Kuma ya kai malaman izala suka zo Bauchi taron ɗaurin aure, amma ba su zo suka gaishe ni ba, ba ni da lafiya. To waɗannan malamai da suke wannan maganganu, su irin Sheikh Nazir Abdullahi, Nazir Lawan da Malam Ali da sauransu, ina jin akwai abin da suka sani suka manta ko kuma ma ba su sani ba. Shi ne ke son fitar da shi, domin da sun sani da kuma ba su manta ba, da hankalinsu ba zai tashi ba. Domin shi Sheikh Nazir ya fito ce wallahi hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci da ya ga wannan. To shi ne ke son faɗakar a kayi. Na farko tukunna, mu sani matsayin gaida marar lafiya haƙƙi ne ba na wajibci ba, haƙƙi ne na ya kamata, ya dace. Ɗan uwanka musulmin bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. Kai, in ka je garin da yake ma, in son samu ne, ka kai masa ziyara. Kamar yadda ni da na je Kano, duk da sabanin da yake tsakaninmu da wannan malamai da yawan kuma na ɗabe ku mun je ziyara don in nuna muku ba ni saɓani na da mutum ba gaba ba ne. Don na mayar maka raddi ba shi nuna ina gaba da kai ba. Da ku ɗin nan mun je da ku wajen Daurawa har ma'aikatarsa ta Sizuwa, mun je gaida shi, haka ne? Mun je wajen Sheikh Abdul Wahab har gidansa ne sama, haka ne? Muka je wajen gidan Dr. Ahmad, muka je wajen gidan Dr. Aminu Din, haka ne? Muka je gidan iyalan Malam Jafar, muka je gidan masallaci Sheikh Kasim Alhotoro, muka gaishe shi, haka ne? Duk waɗannan mutane da na ambata, ina jin ba wanda ban taɓa mayar masa da raddi ba. Amma da ke ba gaba ba ne, ba ƙiyayya ba ne, bai hana kai musu da raddi, in kai musu ziyara ba. In ka dawo nan Bauchi, akwai malaman izala da yawa da ba su da lafiya, na je na gaishe su, tare cewa ban yarda da ƙungiyar ba, balle ƙungiyanci. Misali, limamin su da ya rasu, Allah ji kansa, Malam Ibrahim, yana rashin lafiya, na je na gaishe shi. Da ya rasu na je ta'aziyya. Kai, na'ibin sa ma, Malam Isa Angon Jaki, Saudi, na je na gaishe shi, bai da lafiya. Da ya rasu ma na je na ta'aziyya. Kai, Sadisu Alhaji Sani ma na Angon Jaki yana da rai, zuwa na gidansa biyu, kuma na san shi kusa ne a izala, bai da lafiya, na je na gaishe shi. Kai, shugaba Ino Dan Asabe, shugaban izala na Bauchi, da ya rasu bai da lafiya, na je na gaishe shi. Da ya rasu na je ta'aziyya. Malam Baban Gida Jahu da aka masa rasuwa, na je ta'aziyya. Kai, ba wa ɗan izalan da zan san an masa rasuwa a Bauchi ban je na gaishe shi ba, saboda ni ba gaba nake da su ba. To amma yaya aka yi abun mamaki? Ba fa ina ce kowa wajibi ne sai ya zo ya gaishe ni ba, ba haka nake nufi. Na ce muku ai haƙƙi ne na mai na ya kamata. Amma ce malaman izala waɗanda suke zuga suke cewa manya-manyan malamai su zo Bauchi taron ɗaurin aure. Na ji ɗaya daga cikin malamai ma yake cewa mun zo ne mu taya ɗan uwanmu murnan ya aurar da ɗiyarsa. Da yanzu akwai wani a musulunci, in mutum ya aurar da ɗiyarsa, ka taso daga wata jiha ka sako mai a mota ka zo ka tashi murna? Kuma taron ɗaurin aure suka zo, ba fa walima suka zo. Ku bambanta tsakanin walima taron ɗaurin aure. Ita walima akan yi ta ne bayan kwana 3 bayan an yi aure. To su kuma ɗaurin aure suka zo. To yanzu kafin mu je ko ina, don Allah, don Allah, malaman izala, ku ji tsoron Allah. In kuma kuna jin tsoron sa, ku ƙara. Manzo Allah ya taɓa zuwa taron ɗaurin aure? Da Allah kawo mana gurin. A Madina ma ba wai ya sako ba ya tashi tinkin tinkin abun hawa ya je wani gari ɗaurin aure ba, ba shi zai bayar ba, ba shi zai karɓa ba. Don Allah, malaman izala dukkan ku na duniya, ku kawo mana hujja, ku kawo gurin. Wallahi mu dai ba mu sani ba, mu taɓa gani ba, ku ƙare mu. Taron ɗaurin aure kuma ma yanzu dubi a halin da ake ciki na talauci, Malami ya sa motar mai 100,000 a motarsa daga Kano, daga Kaduna, daga Sokoto, wasu daga Nijar, wasu daga Kamaru, wasu daga Chadi, wasu daga Kano, wasu daga Gombe, su zo taron ɗaurin aure. A lokacin da a garin da yake akwai wanda bai iya ci sau uku. Dala, wannan malami in ya ce shi Ahlus sunna ne, ya san sunna? Ya san me manzo ke kira kai a kai? Ka kashe 100,000 zuwa da koma ka sawa manka, ka zo wajen taron ɗaurin aure, ba kai ne mai bayarwa ba, ba kai ne mai karɓa ba, bi ma'ana ba kai ne waliyin miji ba, ba kai ne waliyin mata ba, kai wa ka zo sai keke a ce an bayar an karɓa. Wallahi malamai izala suna da matsala, wallahi suna da matsala. Sai yasa ka gane ne suka ɗauki gaba da ni da ƙiyayya, saboda ba mai fito ya gaya musu gaskiya ƙarara sai ni. Domin mai ai akwai saɓani tsakaninsu da 'yan ɗariƙo, 'yan Tijjani, 'yan Ƙadiriya, amma ya hana su yi mu'amala. In wani ya rasu su je masa ta'aziyya. Da ɗan gidan ra'asul jarima ya rasu, duk har limamin izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin na fito na kalubalance su, na ce mutane da kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi. Sai ga daga cikin ƙwarin Bauchi, three idiots ɗin Bauchi, ya fito yana musu raddi. Ku jawo social media, kaga magana da faɗa ta zo ta tabbata. Bai hana duk saɓanin da suke yi ba, suna kiran 'yan Kadiriya mushrikai, 'yan Tijjaniya mushrikai, su je su haɗu a ofishin shugaban ƙasa, su rungumi juna, su yi hoto, su haɗu a ofishin gwamna, su yi hoto. Amma ni da sun yadda ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ƙalaƙata ba ne, ba ɗan komai ba ne. Amma sun yadda ni su yi gaba da ni ta kai mu har su zo Bauchi, ba mutum ɗaya tak da ya tako kafarsa nan, mutum ɗaya babu shi. Amma kun ce ba gaba kuke da ni, to menene? Wai menene? Kun san wani abun mamaki? Kun san ni in ba abu ya tada abu ba na magana a kai. Bari ku ji abin da ya faru. Ba sun yi taro na izala a nan Bauchi suka yi na ƙasa ba kafin wannan taron ɗaurin auren? Kun ga 'yan agajinsu suka dinga ruruwa a nan, suna layi, malam ya yi jiki, Allah ya baka lafiya, malam mun gode, saƙo na isa, da uniform ɗinsu da komai daga ko'ina cikin ƙasar nan. Kun san dalili? Su ba su da matsala da ni. Magoya baya sun fahimci da'awan, sun fahimci da aka sa gaba, matsalan malamai ne, su kuma hasada ce. Matsalar ta malamai ne. Yau ga wani Allah ya masa dan wata ɗaukaka, in ya faɗi magana tana karɓuwa, in ya faɗi magana tana yin nisa, da haka nan bari mu dunkushe shi, bari mu rufe shi. Ita ce matsalar. Amma ku da a idonku, satin da suka yi a nan duk kullum 'yan izala a cike da mota da uniform da komai a nan, su bi ni sallah, ni komai da su. To aka yi malaman su kuma suke gaba da ni. Wasu ma na suka kwana, wasu ma sun zo ba same ni ba. Kenan kaga in muka je wa'azi, da muka je birnin Kudu, suwa suka karɓe mu? Yan izala. Da muka je Nasaru, suwa suka karɓe mu? Yan izala. Su magoya baya abinda ba a son su gane sun gane. Ba a son su gane cewa ni sunna nake karantarwa, sai yasa suke ɓaci na, suke gaba da ni, amma kuma Allah ya ganar da su. To a wannan zaman da suka yi, wani ɗan agaji babba, ba da mu ci sunansa ba, bayan mun gaisa da shi sai ya ja ni gefe, sai ce malam mun yi magana da Balalau, shugaban izala na ƙasa, a kanka. Na ce masa baka da lafiya, ya kamata ya kira ka ya gaishe ka ko a waya in bai zo ba. Wannan fa yana faɗa ne zai je masa. Sai na ce masa ka gaya masa? Eh. Na ce to ba ni wayansa, ba ni wayan Balalau. Sai ya bani. Billahi allazi la ilaha illa kira biyu na masa yaki ɗauka. Bayan na kira shi biye ɗauka kuma har ya bar Bauchi ko a waya bai ce malam ya jikinka ba. Amma ni kuma da suka zo nan hotel ɗin Bauchi Zaranda, sai da na ɗebe ku da shi da Kabiru gobe muka je muka gaishe su. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana ciki ko?
Kamar da Malam Jafar da ya zo sai da ɗabe kuka je mu gaishe shi, da Abdullahi da ya zo muka ɗauke shi muka je mu gaishe su a masaukin su. Mun mu ce menene? Ni ga ba gaba nake da su ba, ku kuma almajirai na ban dasa ku akan ku yi gaba da su ba. To mutumin da ya zo nan Bauchi, har ɗan agajin ku ya baka namban waya na, baka kira ni ba, ni na kira ka, ka ɗauka, ka gaya min wata aya Balalau zai jawo akan haɗin kai in ce da gaske ke yi. Dan zaka ji suna cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tab'a, suna maganar ƙungiya ta haɗu ne, ba maganar musulmai ba, a ƙungiya ne. Duk in ka ji dan izala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah kar ku rarraba, yana nufin ku haɗu akan ƙungiya ne. In ba haka ba to mu ba ku son kan mu yaɗu. Ai ita ziyara takan rage ƙiyayya, takan rage matsala, takan kawo sulhu. Duk tsiyar mutum a ce ka kawo masa ziyara, ai ba zai ɗauke ka maƙiyi ba, ba kuma dai walakanta ka ba. Haka ne ko ba ka ba ne? To ya kai su taron daurin aure babu shi a musulunci, ko akwai? Wallahi babu. Sai za ku je Makka da Madina yanzu, har ka je ka da ba ka taron mutum uku na daurin aure ba, har ka da in shekara 10 da kai, ni dai ban taɓa gani ba. Ba su aure ne? Me yasa ba su tara mutane? Ba addini ba ne. To amma malamai kusa komo man mota saboda 100,000 zuwa da koma tsadan man nan, wai ka zo wai ka zo shaidar ɗaurin aure, shaida. Ba kai ne mai bayarwa ba, ba mai karɓa ba, ba wali miji ba, ɗan kirinki. Kuma wannan su ne malaman sunna. Wai waɗanda su ne malaman sunna? Wallahi in dai malamin sunna ne, kullum yana kyaman wani abun da ake nasabta shi ga addini wanda kuma manzo Allah bai yi shi ba. To in dai malamin sunna kaga yana kyaman wannan abu, don shi malamin sunna kullum yana so ne a yi abun da manzon Allah ya yi ko ce a yi. Tare da wurin aure ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, musulunci bai zo da shi ba. Ai ni na aure da yayana biyu a nan, kun sani ba da na gayyata daga ni da bashi na baka na karɓa, suka tashi suka tafi abinsu. Amma yau malaman izala sun zama kamar 'yan siyasa wajen ɗaurin aurensu daidai ke da 'yan siyasa. A wajen ɗaurin aure ne da a gane kana da mabiya, za a gane kana da abokai, za a gane kai wane ne, sai a ga cusa ko ina zuwa cika masallaci. An gama da manyan riguna ɗauki hoto. Wannan sunna ta sha wahala. Waɗannan su ne ahlus sunna. Yanzu aka tambaye ko da yanka kaka manzo Allah yayi? Jabir yayi aure, manzo Allah bai sani ba. Abdurrahman ya aure, manzo Allah bai sani ba. In ana gayyata, wa ya kamata a gayyata? Manzo Allah ko? To kai da ka zo daga Kano dan kirinki, dan Sokoto dan kirinki, dan Kaduna dan Chadi, wai kun zo taya munna. Taya munna da mutum aure da diyarsa sunna ce? Sunnan wa? Eh, ku gaya mana sunnan wa, ku kawo gurin. Sunnan izala ce, ba ta manzon Allah ba. Sunnan izala ce. To wannan kalubalancin da nake musu karara shi yasa suka ɗauki gaba, suka mai da abun gaba. Maimakon suka ji su gyara, a su gaba ne, su gaba ne. Dukkansu suka gama ma suka yi wa'azi da daddare, suka tafi ba ɗaya ko a waya, ko ɗaya. Na gani a social media, ko a waya, malam ya jiki. A babi ne ya kamata, ban ce wajibi ba ne, a babi ne ya kamata. Kama ina abin da ya sa na ce Sheikh Nazir ka manta da har kake mamaki sun zo Bauchi su ziyarce ni ba. To yanzu magana ta da na daɗe ina yi, ita ke son tunasar da kai. Kun san kama ni da aka kai ni kurkuku da gwamnatin Bauchi ta yi, na ce suna da hannu. Don Allah wanda yake da hannu aka kai ka kurkuku, za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Wanda ya raba ka da, ya sa aka raba ka da matarka da 'ya'yanka, za a iya baka abinci ba mai guba ka mutu a kurkuku ɗin. Ya goyi ba shi ne zai gaishe ka? Ku gane su. Da aka shi Nazir kar ranka ya ɓaci. Duk wanda suke da hannu a kama ni, na san su. Kun san dalili? Gidan gwamnatin Bauchi ina da almajirai da yawa a wurin, ina da masoya da yawa. Duk abin da ake suna gaya mini. Da wanda aka shawarce su kan kama ni suka goyi baya, da wanda suka ce a yi maganin su a ladabtar da shi, mu ma bai bar mu ba, duk na sani. Da wanda suka yi waya daga Kano suka ce a kama ni, duk na san su.
Duk na sani, duk na sani. To wanda ya maka haka shine da ka ni rashin lafiya zai gaishe ka? Tsakani da Allah fa. Ba shi ne a lokacin da na ji makircin da suke yi ba na ce sun zo ma Allah isa ka sa a kama ni kuma ka zo? A ai zuwan su ma a lokacin ya nuna da suka zo, sun zo gidana, sun je kurkuku, sun mun jalje ko a waya. Da aka gayyatan gwamnati da kuɗin daji, kwanan dajin su aka ba su suka tafi. Kun ga magana ta tabbata ko? Kuɗin kwanan dajin su ne gwamnati ta gayyace su, ba da ni suka zo ba. Da ka zo gari dan mutum baka zo gidansa ba, baka ga buga masa waya ba, baka zo ji almajiransa ba, ka je gidan gwamnati a ba kuɗin dajin ka ka tafi ka ce ka zo wurinsa dan ku jiya tunanin mutane. Ƙarya, ƙarya ce wallahi. Zuwan su Bauchi bai da alaka da ni, kuma suna da hannu wajen kama ni da korana a Bauchi, suna da shi, suna da shi. Saboda nan Sheikh Nazir da Malam Ali, ni ban yi mamaki ba dan ba su zo su gaishe ni ba, wallahi ban yi mamaki ba. Kai ba su ba, duk wani malamin izala na Bauchi, kun san da rashin lafiya nawa ya kai wata 3, ba ɗaya da ya taka kafansa a nan ko a waya ya ce Allah ya baka lafiya. Amma kun san wani rashin tsoron Allah su da neman duniyar su, lokacin da gwamna yanzu mai ci Kauran Bauchi ya ci zaɓe, gwamna MA sa aka kama ni aka kai ni Abuja. Bayan na dawo daga Abuja an sako ni, DSS ta sako ni cikin Ramadan. Suka dinga zuwa suna zugan zuwa, dukkan suka dinga zuwa. Ka san lokacin abin da suke tsammani sai abin da na faɗa a wannan gwamnati, saboda gwamna Kaura ya ce 75 na cinsa zaɓe ni ne, kuma sun ji. Wallahi tala har 'yan ɗariƙa sun zo mun jarje, har 'yan ɗariƙa sun zo jarjen kama ni, almajiran rasul jarima. Kowa ya zo, 'yan shi'a sun zo, 'yan izala sun zo, kowa ya zo. Tunaninsu gwamnati za ta tafi da ni sai abin da na ce. To da tafiya ta tafiya ta suka ga cewa to ai shi malam wannan gwamnatin ma bai barta ba. Sai suka fara baya baya, suka fara ɗauke kafa. Kun san abin da ya faru? Ƙarshe suka je wajen gwamna suka ce dama mun gama ba za ka iya tafiya da shi ba, baka san halinsa ba ne. Kai ƙarshe ba suka koma ma suna zuga gwamna ɗin, suka koma suna zuga shi, wanda da yawan su ma ba su yi shi ba, sai kuma suna zuga shi. Saboda hakan nan da wannan gwamnatin tana yi da ni, za su zo ko don gwamna ya gani ya ce musu menene, ai waɗannan suna tare da mutumi na Malam Idris. Kuma wancan ma dalilin zuwan su kenan. Don gwamna ya gani ce a wannan suna tare da malamin mu wanda ya sanadiyan zuwan mu 75 na a musu. Ka san su wasu mata mutuwa, ubansu baya mutuwa. Duk matan baba baba ce, duk mijin iya baba ne. Sai za duk gwamnatin ta zo ko ta sheda ne sai ta tafi da waɗannan malaman ƙungiya. Don su ci mu ci ne, ci mu ci ne, kashe mu raba. To ni kuma sun wanci ba haka nake ba. Ko shedan ya kafa gwamnati in yayi ba daidai ba sai na gaya masa. To sun fahimci haka. Saka nan kar ku yi mamaki wai dan malaman izala sun zo sun cika, sun zo shaidan ɗaurin aure ba walima ba, amma ba wanda ya buga mun waya ko ya zo guri na, a Sheikh Nazir ba ku san su ba ne. Kun manta ko kun sani kun manta, kun manta da su. Amma wallahi bana mamaki. Duk inda aka kai ni a Bauchi, ofishin iya, gidan sarki, DSS, CID, Civil Defense, duk su ne, duk 'yan izala ne. Duk inda na je na samu ɗan izala a gurin. Da kuma wannan ne za ka yi rashin lafiya zai gaishe ka? Su sun mai da abun gaba ne. Amma alhamdulillahi magoya bayansu, a su tsakaninmu da su ba komai sai alheri. Za su yi ta bugo waya, malam muna jin sako na isa, Allah ya maka albarka, ana karantar da mu tauhidi, ana karantar da mu sunna, ana kusantar da mu da manzon Allah, ana nisantar da mu da bid'a da shirka. Wala yan izala da yawa da suna nan. Wallahi wallahi. Saboda matsalan ga manyan ne, shugabannin ne.
Shugaban ne su ne. Su ne. Kuma kaga abin da suke mun ɗin nan, wala shi suka yi Albani. Lokacin Albani yana raye, ai usulubinsa bai da kyau, shi bai bar kowa ba, mu ma bai bar mu ba, mu ahli suna suka dinga yi. Ba su zo jikinsa ba sai da ya mutu. Sai da ya mutu. To ni kan bana tsammani in na mutu ma za su zo jikina. Ni kan bana ma tsammani. Saboda kiyayyen ta yi yawa. Kiyayyen ta yi yawa. Kuma wani abu guda da na ce muku, hatta malaman da suke na Izala na Bauchi, ba wanda ya taɓa buga waya ya ce malam ya jikinka. Kai mata na ma da ta mutu ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya. Billahi allazi la ba ɗaya. Ban in dai malami ne a Bauchi babu shi. Kai hatta ma wanda na karantar cikin malaman izalan da ake alfahari da su, ni na karantar da su, ba wanda ya zo nan. Kuma ma duk sharrin haɗa muwa da malaman izala na waje na Bauchin ne. Sun ga fitila ta danna tasu. Ko ba ga ba ne su ne. Duk wanda ya zo sai sun ɓace ni. Duk wanda ya zo sai sun ɓace ni. Na Baucin ne, na Baucin, izalan Baucin su ne. Wallahi tallahi su ne. Allah ya ji kan Giro, Abubakar Giro, me ya faɗa? Da ya zo nan Bauchi walima Abubakar Waziri, aka je aka zuga shi, aka gaya masa maganganu na ƙarya a kaina, kawai sai hau kaina. Shine na zo na masa tuƙa da warwara. Da ya ji wani lokaci sai Allah ya kawo shi Darazo lokal game ya zo wa'azi. Ai wa'azi. Bayan ya gama wa'azi ya sauka sai ce Allah sarki an haɗa ni da ɗan uwa na Ahlus Sunna faɗa Malam Idris a Bauchi. Sako ya kai masa, Allah ji kansa. Ha? Almajirinsa ya bugo min bayan rasuwar sai ce wallahi malam Sheikh Bashir ya ce malam mun yi magana baki da baki da shi, ce wallahi zai kai ma ziyara nan Bauchi. Allah ne bai cika masa burinsa. Allah ji kansa. To kaga wanda shi bai ɗauki abun gaba ko ƙiyayya ba, ya yadda zan iya masa da raddi, zai iya mayar mini. Sabai sun yi saɓani, ba wani abu ne ba baƙo a musulunci ba. Amma gaba tsakanin musulmi da musulmi, a wannan baƙo ne, baƙuwar aba ce. Dan na saba ma kai gaba da ni, dan ka saba min gaba da kai, musulunci bai san da wannan ba. Amma za mu iya saba kai gabar na yamma, ka ɗauki fahimtar ka ɗauki tawa, mu ji Allah ya mana hukunci, ya san mai gaskiya san wanda ke kan daidai. Amma gabar fa ɗaya malamin izala ba da ya tako kafa nan ɗaya. Kun zo da manyan riguna, kun zo kun yi abin da manzo Allah babu shi a sunna. Babu zuwa kartayi daga wani gari ka je wani gari wai wai taya mun wani aure da ɗiyarsa, wallahi babu. Taron ɗaurin auren ma babu shi. Sabai ba su yi ba, manzo Allah bai yi ba. Amma gaida mara lafiya ba. Haƙƙin musulmi ne kan musulmi, bi ma'ana abu ne wanda ya kamata musulmi ya je ga ɗan uwansa bai da lafiya, in ya mutu ya je janazarsa, ya kuma je ta'aziyyarsa, kan ka da shi kai masa sallama, ba abin da yake kore wannan. Amma ina za ka ji suna jawo hadisan ba su aiki da su, su jawo ayoyi ba su aiki da su. Ayoyin da izala suke ja da suna aiki da su, wala da musulunci ya ci gaba. Amma za ka ga malami yana jan aya yana nuna maka aikace shi ba zai iya aiki da ita ba. Zai jawo ta ba amma ba zai iya aiki da ita ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu kan igiyan Allah guda kar ku rarraba. Shi kuma aikace na ce ni ba zan iya aiki da ayar ba. To in kana so mu haɗu, ba ni da lafiya ko jalje, ni ko malaman ƙungiyarka sun yi rashin lafiya na je, sun mutu na je ta'aziyya, to ni ban da wani haƙƙin, ni ban da shi. Kuma ka ce kana so kai ya haɗu, kai ya haɗu, kana gaba da ni, kana hasada da ni, baka ki a ce maka yanzu na mutu ba. To in na mutu yanzu me duniyan kai ba za ka mutu ba ne? Ni ina ganin wautan ma wanda ke burin wani ya mutu, kai ma tana kanka, tana kan kowa. Almautu babun wa kullun nasu dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut maddar. Mutuwa wata ƙofa ce, kowa sai ya wuce ta wannan ƙofar. In na wuce zaka wuce, in na bi zaka bi, to me a ciki? Dan ka yi wa motar ɗaukan gawa dariya, gobe za ta ɗauke kai ma ina dariya. In haka ne ka kan izala, ku ji tsoron Allah. Sabani ba gaba ba ne, saɓani ba kiyayya ba ne. Kun zo ana gaya muku ƙarairayi a Bauchi, mahasada wanda sun ga inuwarsu ta dishe, Ina su ta dishe ba a jin su, sun zo suna biya muku ƙarerai. Wani tsinan nema mara tsoron Allah wai ce in an ka zo gida na ziyara ma bana fita. Allah kai ba bana fita. Mun mutane suka zo ina walakanta su. Ka kawo mu ziyaran walakanta ka, in ba tsinan ne ba da ya faɗi wannan. Ka kawo mutum ziyara ya walakanta ka, maƙaryaci mara tsoron Allah. To ka kawo mutum ɗaya da ya zo aka walakanta shi, muna bin ka bashi, in baka kawo ba kuma ka tabbata kai tsinanne ne. Mutum ɗaya tak da ya kawo ziyara aka masa wulakanci nan, ko ɗan izala ko ma ɗan izala, kai ƴan ɗari kuma sun kawo ziyara nan, na mutunta su. Ga Tijjani hukumar shari'a bai kawo ziyara nan ba, ma da sagiri ba kana nan ba. Sau nawa ne ɗan gidan suka zo nan? Ƴan shi'a nawa suka zo nan? Wa aka walakanta? Wani ya zo da tayar sama a nan ya zauna, na ba shi kujera. Ka ce wai wai na walakanta mutane? Za ka haɗu da Allah. Ba ƙungiya da ƙungiyanci yana cin ka ba, wala za ka haɗu da Allah. Ran lahira ba maganan ƙungiya. Musulunci kawai, inna dina inda Allahil Islam wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min as. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Musulunci aka sani ba ƙungiya ba. Wannan ƙungiya wasu katti ne suka naɗa sunar, ko ba katti ba ne? Ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja. Mu sunan mu musulmi, addini mu musulunci, nan muka tsaya, ba za mu je gaba ba. Ya ishe mu. Wannan ita ce aqidar mu. Tambaya ɗaya biyu. Bismillah malam. Alaikum assalam.
Malam, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Zan ɗan tunasar da mu abu kaɗan a baya kaɗan.
Na'am.
Musamman malam, malaman garin nan.
Malaman garin nan, ƙungiya.
Lokacin da suka san cewa malam sun san matsayin da suke faɗan cewa kai tauraro ne na sunna, lokacin da ake magana haɗin kan izala. Saboda ita ce dama a gaban su.
Eh, a gabansu.
Ba sunna.
Suna so su ja ne. Da suka gaba dan jawo bai suka koma faɗa kuma. Ko gani ba ne? Ai sun rubuta mu letan izala. A can je masallacin sun karantar na Gwallaga, sun turo da dawo daga Madina. Ya ce to ga sharuɗa na. Ni fa in na zo karantarwa fa tsumagiyar kan hanya ce. In na zo kan ƙungiya ba dan batta ba. Daga lokacin aka ce kai wannan zai baza mana mutane. Kai. Shikenan. Ba sake gayyata na ba. Kuma wanda ya kamo leton ga sunan kusa da ni. Ci gaba.
Malam, tambaya ta gaban a kansu. Shin malami sunnar da kake kai ba su yarda da ita ba ne malam?
Ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba. Ba su yadda ba. Sunnan da nake kira a kai da tauhidin da nake kira kai ba su yadda da shi ba. In sun yadda da shi sai gaba da ni. Yau kai da kake wani aiki sai wani ya zo yana taya ka. Me ya kamata kai masa? Godiya. To amma kai gaba da shi ba, baka yadda da aikin da yake yi ba. Haka malam magana gaskiya ne, ba su yadda ba.
Malam, magana na
Ba su yadda ba. Su kai ba za ka yi sunna ba a wurin sai kana ƙungiyar su. Sai za duk maganan ayoyi da suke jawa a haɗa kai, a haɗa kai na ƙarƙashin menene? Ƙungiya. Sai za wani lokaci za ka yi cewa ya ware gefe shi kaɗai, ai ya bar muta, ya ware daga cikin wa? Na ware daga musulmi, na bar cikin su ko daga ƙungiya? Su ba wa kansu amsa. Eh, na ware, amma ita ba musulunci ba, na fita cikin sa. To alhamdulillah. Na'am, ƙarisa.
Abubuwa uku ne ke damun wayannan malaman malam, ni a fahimta na.
Eh, abu na farko hasada.
Abu na farko hasada. Abu na biyu malam shine kaskancin cewa halin ayyukan da kake ciki malam sun yi yadda za a yi tun kafin social media a dasa ka.
Abu na biyu
An yi abu kuma sai gaba ciki saboda ana yin abin domin Allah. Duk lokacin da ya zama malam in dai za ka yi abu domin Allah, wallahi malam Allah ke tsira ko ba ka nan.
ko ba ka nan.
Majalisi na har abada insha Allah malam.
Aini ina ganin ɗaukakan wannan da'awa ma ni ina sasashe sai na mutu. Sai na mutu. Kuma akwai kwanakin baya wancan karo na ce akwai ranar da zan zo in na mutu ne wata matsala ta taso ce kai yau ga ranar su Idrisu. Sai wani ya ce ai malam ai an faɗa ma. Ya ce hatta matsalar Nijar ɗin da ta taso aka ce ga ina malam Idrisu yake da ya zama Faisal. Raba gardama. Ko gane ba ne? Kai da magana ka gaskiya ne. Allah taimake mai ba mu ikhlasi. Can baya. Alaikum salam.
Karmakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan hukuma ya cancanci sunansa.
Eh, daga kin gaskiya sai bata.
Eh, abin mamaki.
Eh.
Abun mamaki,
Maudu'in da suka tattauna a wurin wa'azinsu,
maudu'in da suka tattauna wurin wa'azinsu,
sai suka sa mata suna wai haɗa.
Haɗin kai, haka suka faɗa. Ai na gani ba an turo mini duk karatun da malamai suka yi haɗin kai. Don Allah, inda kuna tsoron Allah kuna aiki da abin da kuka karanta, haɗin kai. Mai karantar da sunna ba ɗan shi'a ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan kaza ba, ba ɗan kaza ba, kuma kun yi da haka. Kuka zo gari ko a waya malam ya jiki ko kama ba da ya taso, kuma ku ci haɗin kai, haɗin kai wa a zai ce maka haɗin kai na ƙungiya ne, ba na musulunci ba ne. Allah ya kama su suka yi maudu'i wai haɗin kai. Yanzu kun yi haɗin kai ne in kai muku ziyara ku ki kawo mini, ni ku mutu ko wani na ku mutu in je ta'aziyya ku ki zuwa. Dala maudu'in da kuka saka na haɗin kai, haɗin kai ne. Ah, shi dan izala na ja maka aya, amma aikace na ce maka ni ba dan yi aiki da ita ba, amma dai mun karanta wa mutane shikenan an ji an wuce abin da suke ke. Ah, da ba bambancin da'awa na yawanci da nasu, akwai rashin aiki. Mu muka faɗa sai mun aikata ya su kuma ba. Da Allah, wani malamin sunna ne zai sha babban riga ya je taron ɗaurin aure ana ɗaukarsa hoto? Malamin sunna ba ya sa riga irin ta maroƙa, ya sa riga irin ta 'yan siyasa, a ji ana ta ɗaukar hoto, ka ce wannan sunna ce? Taron ɗaurin auren manzo Allah bai yi shi ba. A ba mu sani ba da kaɗe-kaɗe ko ba mu sani, amma hoto kan ana yi. Akwai maroƙa wanda manzo Allah ce in kun gansu ku ɗebi ƙasa ku watsa musu a fiska, kuma ka ce kawai malamin sunna. Sai a gani wannan malaman izala na daɗe da dawa daga rakiyarsu, wallahi na daɗe da rakiya, na daɗe dawa daga rakiyarsu. Za su ja muku ayoyi da hadisai, amma aiki babu. Sun yarda su haɗa kai da 'yan ɗariƙu da 'yan kadiriya, a je gidan shugaban ƙasa, a je gidan gwamna, a yi sallah tare, a ci abinci tare. Amma Idrisu ko Jalje babu wannan, shi bai cancanta ba. Yi ko can ko Jalje bai cancanta. Na gaya muku, matata ta ƙarshe da ta rasu ta bar mu 'ya'ya wajen bakwai, duk malaman garin nan ba wanda ya ce mana Allah ya ji kan abu na ɗinka, ba ɗaya, ba ɗaya. ‘Yata ta rasu ba ɗaya da ya zo mun ta'aziyya, babu ɗaya. A ɗauka wasu wasu sani ba, amma kuma hankali zai ba a ce duka wasu sani ba. Kamar yadda ba dai a ce duka sun sani ba, haka ne kuma ba dai a ce duka ba sani ba. Wani shine adalci. Yawa. Kai ba su ba, hatta gwamnan Bauchi mai ci yanzu, wala a lokacin na ɗauka zai amfani da wannan dama ya ce bari mu zo mu yi wa Malam Idris da ya taimaka mana ya goyi bayan mu, matarsa ta rasu, bari mu zo mu masa ta'aziyya, bai zo ba. Amma shi ai naje na masa ta'aziyya da aka masa rasuwa, da bai da lafiya ma naje na gaishe shi, da aka kama yayansa ma na gaishe shi. Ni ba ina wani abu don baka mun wani abu ba ne, wallahi ni nake tsakani da Allah ne. Wani ya rage naka ko kai ko baka yi ba. Amma aka wuce har zuwa yanzu, gara ma yasar jinsa ne mai gida kusa da ni, shi ya aiko ya ce yana ta'aziyya wa rasuwan iyali, ya ce Allah ya saka. Shi din ma na ji yanzu ya yi kutufo da shi. Yanzu an yi SSG uku kenan, an yi SSG uku, an yi chief of staff uku daga hawa zuwa yanzu. Duka SSG uku na duk su masu laifi ne. Chief staff guda uku duk masu laifi ne. Shine wankekke ko? To shi ma na san yana zuwa. Kamata dino yadda ka bincike wani, kai ma da bincike ka. Daga ƙarshe,
Na ce wato asalin matsalar izalan jihar da muke
izalar jihar da muke ita ce matsalar.
ita ce matsala.
Wallahi kai akwai ɗan izala ma daga Zaria ya ce malam na fahimci matsalanka da 'yan izalan Najeriya gabaki ɗaya matsalan izalan Bauchi ne. Ya ce kamar yadda izalan Zaria ta so ta kawo wa Albani matsala, har ma da yake cewa ku 'yan izalan don uwanku 'yan iska kuna bin junanku sallah ne. Ya ce ɗan izalan da yake wani ƙasa ko wani jiha ba zai sani ba, amma sunan Zaria sun san abin da suka yi masa, su suka tsokano shi. Har ma ya ce in ka mutu aka tambaye ka mai addinin kai, in ka ce izala ce wuta. Duk su ne. Haka nan matsalan izalan Bauchi ce.
Duk malamin da ka ga a ƙasa ko a wani guri yana faɗa da ni, izalan Bauchi suka cusa masa, kuma wasu su ma almajira ne na karantar da su, kuma in sun yi za su fito su yi magana in faccaka. Su ne, su ne na karantar da su, su ne suka ga fitilar su ba za ta kunnu ba, su ne. Duk wani malamin da ya zo, Allah ya ji kan Alhassan Sa'idu, wanda muka yi karatu da shi a Bayero, muka yi da shi a Madina. Wallahi ya zo nan Bauchi, akwai wani wa'azi da aka yi na ƙasa na Izala, ya gama wa'azinsa tsaf ya sauka, sai wani ɗan izalan Bauchi sai ya je jikin kunnensa, kus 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 kus. Me ya gaya masa? Me ya gaya masa ba ji ba. Ɗarab sai Alhassan Sa'idu sai ya koma kan mimbari na Izala, sai ya ce mutanen Bauchi ku yi hatara, a nan Bauchi akwai wani malami da ya ware man shazza shazzafin nari, duk wanda ya koma gefe dai koma a cikin wuta shi kadai. Ya zo yana ce ai alolai da coca cola, yana cewa ai da zoɓo da zuma. Inna lillahi. Ni da aka mun nace wani Alhassan sai aka ce shi nace ni nace alolai da zuma da dankonta nan duka. Ni coca cola da baka samu ka sha mashi na ka sayo kai alola da shi. Ta izalan Bauchi ne, izalan Bauchi suka cusa masa wannan ƙaryar, suka cusa masa har ya ga bidiyon na gani har ya sauka sai ya koma. To wannan su da ake rashin lafiya su zo su duba ka. Ya kamata Nazir ka yi haƙuri, ya haƙuri, ka sani ka manta. Tafiya na kurkuku su ne, ko rana a gari su ne. Ka san iyaka dai rashin lafiya a raba ka da iyalinka, shi ma cuta ne. To shine dai zo ci malam ya jiki, ko ya sako kafa ya zo, kuma don rashin basira ya kusa haɗin kai. Wato haɗin kai naku na kuya kuko sai Idris kan ba nema haɗin kansu. Eh ba nema. Wallahi kun ji kunya. Allah sauwaka saura na lahira. Amma duniya da kan a wajen magwaban kuma kuna ji saboda warwaran kanku da kuke yi. Malam bismillah gurguje. Amin. Na Kano. Eh, kamar Malam Lawan Triumph. Shi kuma ba wannan taron ya zo ba, tun kafin taron ya taso ya zo shi. Almajiran Albani tun daga Zaria suka ɗauko mota suka zo. Kaga wani ya nuna masoyanka ne, suna tare da kai. Amma wadda fa ba wai ya taso ya zo ba ne, a munasaba ne ta kawo shi ya zo bid'a taron taya murnar ɗaurin aure. To akalla da ba dai amfani da wannan daman ba. Amma na faɗin almajiran mota ba suka ɗauka suka sha mai suka zo har na almajiran Albani su Farfesa Asgar, mota su ma ta ɓaci a hanya. Za a gaya mu ma suka ce kar a gaya ma da yanzu zai ce zai ɗauki nauyi, su suka ɗauki nauyin kayan su. Aminu su ne bugo ke gaya min sai suka ƙarfe 3 na dare a hanya. Allah ya saka musu, Allah ya biya irin su dawo da zahiri, Allah ya biya su, suna nan da yawa, Allah suna nan. Eh, duk malamai da gayyato su, dan siyasa ma aka bayar. Inna lillahi. To ba shi ne cewa da na faɗa ba, ba kai ne mai bayarwa ba, ba dan kaji dan siyasa aka ba. A to a dan siyasa zai iya tura miliyan 50 wa shi uban amarya, zai tura miliyan 30, ko ba gane ba ne? Kai wasu su ma za su iya zuwa wurin don su haɗu da sanata ɗin, dan siyasa za su iya zuwa. Ai koram ne, ai raraka ne, raraka ce. Raraka kuma tana da salo iri-iri, dan rage ta. Raraka ta san kowa da irin nasa rarakar. Kaɗan rage kaɗan. Eh. To kaji ba ɗan siyasa ne bayar ba. Gaskiya.